A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbi samawati wal ardi wan nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma 'yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mun zo ma 'yan uwa da sirrin ɗaurin baki, wanda wannan sirri ya ci dubu sai ceto, wanda wannan sirri na ɗaure bakin kowa ne. Eh, insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana so ya karɓi awa wani abu hannun wani, ko yana so ya je wajen wani mutumi ya yi duk abin da zai yi, mutumin ya kasance kamar kurma, ko mutum ya yi ainihin zuwa wajen wani basarake haka, ko wani mai mulki, ko ya je wajen wani taro, idan zai yi magana kowa ya yi shiru a saurare shi, sannan kuma ba wanda ya isa ya gaya mai magana, sannan kuma ba wanda ya isa ya yi magana a gunsa, insha Allahu ta'ala. To kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ka danna mana alamar subscribing. Bayan ka danna alamar subscribe, sai ka danna liking a wannan bidiyo, domin danna liking shine zai sa 'yan uwa su ma waƴanda ba su gani ba su gani, su ma su amfana. Daga bisani idan ka gama kallon wannan bidiyo, sai ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai group group naka na WhatsApp da dai sauran kafafen sadarwa. Saboda haka 'yan uwa, insha Allahu ta'ala ga bayanin wannan sirri kamar haka. Idan kana so ka ɗaure bakin mutane ko bakin wani akan alkhairi ko sharri, amma 'yan uwa a kiyaye, domin wannan sirri yana da hatsari, yana da abin mamaki, ta yadda idan ka rubuta shi ka je wajen wani, za ka ga ya koma kamar kurma. Eh, insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin kenan. To idan kana so ka yi amfani da shi akan za ka je wajen wani mai mulki ne, ko za ka je wajen wani mutumi ne, ko dai ɗan uwan dai da zai yi amfani da shi ya san buƙatarsa, insha Allahu ta'ala. To yadda ake yi, za ka samu farar takarda. Bayan ka samu farar takarda, sai ka zo ka rubuta wannan sunaye. Idan ka kawo wajen Fulani bin Fulani ɗin nan, inda aka sa ha babba bin ha babba kenan, nan za a sa sunan. Eh, insha Allahu ta'ala. Idan kuma na ɗaure bakin mutane ne kawai, kowa da kowa, in ba wajen wani ne za ka je ba, na kowa da kowa ne, to sai ka sa nasi a wajen da sunanka, insha Allahu. To kana sawa sai ka ɗauki wannan laya ka ce a rufa maka ita, sai ka sa a ƙarƙashin hulanka. To a duk lokacin da za ka fita ko za ka je wajen wani abu ko za ka je, idan kana dai so ka ɗaura bakin mutane, to sai ka ɗauki wannan laya ka sa a kanka, sai ka sa hula ka je. To za ka ga yadda mutane za su koma kamar kurame a gare ka. Idan kuma ga mutum ɗaya za ka yi, to sai ka sa sunan shi. To wannan sirri yana da abin mamaki da abin al'ajabi, ta yadda za ka ga mutum ko duk yadda mutum yake so ya maka rashin mutunci, idan ya haɗu da kai, wallahi sai ya koma kamar kurma, bai ma isa ya maka magana ba. Idan kuma wata 'yan matsala ne ta taso aka kira ka ko a wajen hukuma, to kana iya yin wannan aiki. Za a ga yadda za su koma kamar kurame.
Insha Allahu ta'ala. To bayan an rubuta wannan sunaye da wannan talasami, to sai a yi laya a je a rufa, insha Allahu ta haɗu kenan. Saboda haka 'yan uwa sai a kiyaye domin wannan sirri, sai a kiyaye a yi amfani da shi ta hanyar da ta dace lallai insha Allahu. Saboda haka 'yan uwa, insha Allahu ta'ala dai a ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa, domin a ƙwarin gwiwan da kuke ba mu shi yasa muke ta ɗauko muku sirrika kala-kala daban-daban muke kawo muku, insha Allahu. Saboda haka 'yan uwa, kai ma kana da gudunmawar da za ka yi wajen danna liking ko yin sharing zuwa ga 'yan uwa su ma su amfana, domin yadda ka amfana kowa ya amfana. Saboda haka insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing a wannan channel ga wanda bai danna ba. Kada a manta, izinin wannan sirri shine ka danna mana alamar liking idan ka yi subscribing, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. To dukkanin wanda ya yi haka ya samu cikakken izini daga gare mu kuma da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Sannan kuma insha Allahu 'yan uwa masu neman ƙarin bayani kuma ko wata tambaya suna iya mana magana ta WhatsApp ko su muna comment, insha Allahu za mu duba kuma mu ba su ansa da izinin Allah. Saboda haka a nan za mu dakata, da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu ɗauke da wani sirri kuma mai albarka.